Jama'ar Annabi, wai kuna ina ana ta faman bankaɗo abubuwa? Kai mace gani, gwamnatin Najeriya ta ciyo bashin dala miliyan 200 da ƙasar Japan domin a bunƙasa wutar lantarki a Najeriya a shekarar 2022. Sannan still shekaran jiya a taron takar da aka yi a shekarar 2025 kenan, gwamnatin Najeriya ta ƙara ciyo bashin dala miliyan 238 a ƙasar Japan domin a bunƙasa wutar lantarki. Najeriya mutanenmu. Babbar tambayar da ake shine, shin an bunƙasa wutar lantarki da bashin da aka ciyo a baya? Ko kuwa bashin da aka ciyo a baya bai bunƙasu ba, wani ake so a ƙara amfani da shi a ƙara bunƙasawa? Ina rasa ma wani zan ɗauka na fara muku ba ku labari akai. Idan ba ku manta ba, Bola Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya alƙawari da cewa fa sai ya samo wutar lantarki mara katsewa a Najeriya kafin tenuwarsa ta farko ta zo ƙarshe. Amma dai bashin farko tun kafin ya hau kan mulki aka ciyo tun a shekarar 2022 zamanin Baba Buhari. Shin me aka yi da bashin wancan lokacin? Babban abin da zai baku mamaki shine wannan dala miliyan 200 da aka ranto a shekarar 2022 fa a iyaka jihar Lagos da Ogun kaɗai aka dilmiyar da ita. Kuma shi ma har yanzu sai a shekarar 2027 za a gama project ɗin. Yes, ba a gama ba har yanzu, amma fa 'yan Najeriya baki ɗaya tun daga Maiduguri kowa za a haɗu a biya da kuɗin haraji a biya wannan bashin da ake dilmiyarwa a Ogun da Lagos. Shi kuma bashi na biyun da aka karɓo na shekaran jiya ba wai a iyaka Lagos da Ogun zai tsaya ba, shi kuma iyaka a Najeriya baki ɗaya zai tsaya. Yayin da ake so a yi doubling ɗin circuit ɗin Najeriya, sannan kuma a ƙara masa tsawo, sannan a taƙaice ana so a ƙara dai adadin wutar lantarki a Najeriya, a expanding ɗin shi. To har yanzu 'yan Najeriya suna magana akan abu guda uku ne. Na farko, gani suke cin bashin da ake yi wa Najeriya yayi masifar yawa. Ba a gama biyan na baya ba ana ƙara biyan yanzu. Wasu ma suna magana dama abin da aka je Japan ɗin kenan, a je a ciyo mana bashi. Mu da ya kamata a je a ɗebo mana 'yan kasuwa su zo su dilme kasuwancinsu a Najeriya, kuma ka je aka ciyo mana ƙato ɗan lukutan bashi. Wasu kuma na ganin cewa fa duk a cikin aiki ne. Kama ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin cewa wannan bashi shine mafita a Najeriya ko kuma me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.